Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa masu girma, yan uwa a musulunci, muna yi muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan sabuwar tasha mai tarin albarka, New Africa TV Hausa, a shirinmu na Giza'ar Ruh. Yau za mu yi bayani ne akan taimaka ma 'yan uwa musulmai. Mutum ya zanto mai tunanin taimaka ma 'yan uwansa musulmai a duk inda suke. 'Yan garinku ne, ba 'yan garinku ne ba, ka san su, ba ka san su ba, manya ne, ƙanana ne, mata ne, yara ne, dukkanin wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah sassan dan uwanka ne. Akwai bukatan ka taimaka mashi idan kana da hali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi wanda ya inganta: man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi yawm min kurabi duniya, naffasa Allahu anhu kurabin min kurbi yawmil qiyama. Duk wanda ya fitar da wani musulmi daga wata matsala ta matsalolin duniya, a'a, ana bin shi bashi ne, za a walakanta shi, ka biya mashi. Yana jin yunwa ne, baya da abin da zai ci a gidansa, ka taimaka mashi. Sun yi fada da iyalinsa ne, rigima ta yi yawa, ka zo ka sasanta su. Baya da riga, ka bashi. Kana cikin mota, yana kafa, ka ɗauke shi. Duk wani abin da kai wa mumini ka taimaka mashi, min kurabi duniya, na daga wahalhalun duniya ka yaye masa, naffasallahu anhu kurba min kurbi yawmal qiyama, kai ma Allah zai yaye maka wani musiba cikin musiban ranar alkiyama. Yan uwa masu girma, babu musiba wacce ta fi musiban yawmal qiyama. Duk musiba a duniya tana karewa, ƙarshen ta ka mutu, shikenan an gama. Amma a gobe kiyama, duk wanda ya je lahira, ba wata lahira da zai je, lahiran ta kare, ai sunanta akhira, ta ƙarshe kenan. Saboda duk wanda ke cikin damuwa a wannan wajen, to ba mai yaye mai damuwan idan ba Allah ba. To shi yasa in kana neman a yaye maka damuwar lahira, to ka yaye wa 'yan uwanka musulmai wasu damuwa da suke ciki. Da yawa sai ka sa mutane ba su damu da 'yan uwansu musulmai ba, ba abin da ya dame shi. To in kana neman ka samu sauƙi can kiyama, to ga hanya mafi sauƙi. Duk musulmi mai buƙata, kana da hali, to ka biya mai bukatarsa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya musulmai a tsakaninku wajen kyautatawa, wajen kyautatawa na mu'amala, kyautata magana, kyautata taimako, kyautata zumunci, kyautata abubuwa. Wala ta'awanu 'alal birri wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Kar ku taimakekeniya wajen barna, wajen sata, wajen shan giya, wajen zina, wajen danna haƙƙin wani, wajen yi da waɗansu. Kar ku yi taimakekeniya wajen wannan, barna ne. Ku yi taimakekeniya wajen alkhairi, kada ku yi taimakekeniya wajen sharri. Abin zai baka mamaki, hadisin ya inganta: ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay qattun faqala la. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba zuwa aka tambaye shi wani abu, ka zo wajen manzon sallallahu ka ce ga wannan abun ya Rasulullah ina son shi, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, face ya baka shi. Bai taba, ba taba tambayansa wani abu ya hana ba. To yanzu abun haka yake? Ko limamin angon ka je ka ce baka wani abu, sai ya ce maka babu. Bare sauran ustazai, bare sauran gama garin musulmai. Annabi sallallahu ba taɓa tambayansa wani abu ba ya ce a'a, sai dai kawai ɗauka baka. Wata rana aka ce an yi mara kyautan alkyabba daga wani ƙasa, da ya saka alkyabban sai ta mai kyau, sahabbai suka yi murna. Sai wani sahabi ya zaga ya je ce, ya Rasulullah, alkyabban nan ina so, in kai ne ba dundu zaka mai ba. Annabi sai ya tube alkyabban nan ya kawo ya bashi. Da sahabbai suka gane cewa Annabi ya kyautar da alkyabban nan wannan sahabin, suka je suka mai ca, suka ce kaga Annabi sallallahu alaihi an bashi abu ne ya saka, kuma ka san ka tambaya ba zai hana ka, me yasa zaka tambaya? Aka yi mai ca a kansa. Sai ya ce ma sauran sahabbai, ya ce ni ba alkyabban ne ta burge ni ba, na roƙe shi ne domin rigar da ya saka ta taɓa jikinsa, ni ma ya bani in taɓa jikina. Wannan shine kawai abin da ya dame.
To saboda haka shaida a nan shine ba a taɓa tambayan manzon Allah su san wani abu ya ce a'a. Saboda ka so ma koya kai ma, ka so mu bayarwa, ba a ce ka zama kamar manzo sallam ba. Kuma kai dan ka ji wannan, kar ka je ka dinga sa mutane ka ce su baka, su baka. Ai an ce kowa aka tambaya bayar. Mutum ya dan motarsa ƙwaya ɗaya, ka je ka ce a baka, to shi ya hau me? To saboda haka ai hattara. Mu namu abubuwan daban nake da na sahabbai. Sahabbai ba sa roƙo, la yas'aluna nasa ilhafa, sai abin da yake da dalili. Mu kuma ma an maida roƙon sana'a. Wani baya da aikin komai, ƙato da ƙarfinsa, wanda ya kamata ya je itace a kasuwa, a jaji, ya zo ya sayar a kasuwa, amma ya dinga rabawa yana cewa a bashi. La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa tambaya, ba sa bara, suna tsayuwa ne akan karan kansu. Haka yan uwa masu girma, muna daɗa kwaɗaitar da junanmu cewa mu taimaka ma 'yan uwanmu. Duk wanda ke taimako, Allah subhanahu wata'ala zai taimaka masa. Allah tabaraka wata'ala mai taimaka masu taimako ne. Allah mai maye musu abin da suka ba da ne. Kuma wannan taimakon da ake ce a taimaka, taimako ne wanda yake zaka samu ladansa, Allah ba zai tauye maka shi ba. Allah baya barin abin da ka bayar ba a biya ka ba. Wallazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk waɗanda suke ba waɗanda ba su da, suna bayarwa, musamman abin da ya shafi abinci, ciyarwa, suna bayarwa cikin dare na duhu, ba a ma sani ba. Wanda zai bayar sai ya tara jama'a. Wani ba zai bayar ma sai an ce za a yi launching, jarida za su ɗauka, gidan rediyo za su ɗauka, amma a ɓoye ba zai bayar ba. To kai hattara, kar ka ba da abin da ka bayar a banza, baka da lada. Ka bayar dan Allah, ka bayar da mutunci. Allazina yunfiquna amwalahum bil layli, cikin dare suna bayarwa a ɓoye, wan nahari, da rana, sirran a ɓoye, alaniya a bayyane, duk suna bayarwa. Wayannan su suka more rayuwa. Saboda bayarwa yana da kyau, yana wanke dauɗan zuci, yana haskakawa mutum, yana sa mutum a so shi a duniya, a lahira a so shi saboda bayarwa. Marowaci ba a son shi tun a duniya, marowaci ba mai ƙaunarsa, to can ma zai buga. Allah ya tsare mana imani, Allah ya sa mu dace. Lokacin shan ruwa ya kusa, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan da ke ba wa da suka yi azumi. A sha ruwa lafiya, sai mun sake saduwa in Allah ya so a darasin mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.